Sun yi iya yunƙurinsu su ga cewa wannan fitina ta ruru ko an samu damuwa tsakanin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan saurayi da ya dinga kururuwa da haushi, wanda ya yi haushi iya haushi, ya ce wannan ya shiga nan, ya faɗa nan, ya tashi nan, ya dinga maka-maka da budun da bayanai na rashin tunani. Abin tausayi ƙwarai da gaske, abin tausayi ƙwarai da gaske. Wato halinsa ne wannan hassadar, kuma halinsa ne wannan masifar. Ba na mantawa lokacin da na yi huɗuba ta farko a masallacin Miller Road, wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe. Shi wannan al'adarsa ce haka, shi ya fara fitowa. In dai wannan ɗan izalan shi ne zai wakilce mu a masallacinmu, to wallahi sai za mu gaya duk 'yan Tijjaniya kar su zaɓi Kwankwaso.
Hanya aka fara.
Ya ta kururuwa, ya ta haushi, ba irin sukar da bai mun a wannan lokacin ba, ba irin kalmomi da bai faɗa ba, wanda burinsa kawai a wannan lokacin, iya burinsa guda ɗaya shine kar in zama limamin wannan masallacin. Kuma rashin sani na shi wannan mai hassada, ɗabi'arsa ce hassada ƙwarai da gaske tsakani da Allah, in dai a irin wannan abubuwan ne. Abin da ya manta shine yanzu da ana magana cewa abin da yawa Malam Aminu Ibrahim Daurawa hassada ne, ya manta ya yi min wancan a wancan lokacin. Bidiyon yana nan ba a manta ba. Ya zo ya dinga suka, ba abin da bai faɗa ba. Makiyin Shehu Tijjani, to Shehu Tijjani addini ne? Shehu waye kai ka yadda da shi? Ashe mu kwata kwata ma kallon sa, ashe kai ne kake ganin sa wani kuduwanka, kai kake kallon sa. Kuma lokacin da ake magana su shi wato inda lokacin ban dai sani ban dan ma uzuri ko baka saurari hudubar da aka yi ba. Hudubar da aka yi rana a kan tsantsan yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi. Kowa ya ji daɗi a masallacin a wannan lokacin, da mabiya wasu sun samu farin cikin yanda aka yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka kauda kanka ga alkhairin da aka faɗa na matsayin manzo Allah, kawai tunda dai ni ba mai faɗar Shehu Tijjani ba ne, ni ba mai faɗar Inyasin ku ba ne, shikenan ka ce ban dace da masallacin ba, in ba haka ba wallahi tallahi. Kar ka manta kana cewa to ai kai ba hassada kake wa Daurawa ba, tunda kai zaka ce a baka hizba ne, to dama ya za a baka hizba? Ta me matsayinka da za a ɗau hizba a baka? Kuma hizban ma ta Kano, yaushe Kano ta yi lalacewa da za a ɗauko ka a baka hizba ma? Dama ai Kano komai suka ce banda sarautar maka.
Malam Bauchi ba, Bauchi ma ba a bari ba balle.
To yaushe a Bauchi ma ba a yi recognizing ɗinka ba, yaushe za a zo a ɗauko ka a nan a baka? To amma abin in ka ce wannan hasadar da muke aka faɗa ka yi ba ɗabi'ar ka bace ba, to shi kuma wancan lokacin an za a baka limanci ne na Miller Road?
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26.
Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Me alaƙar ka da shi? Kuma sannan abin da baka sani ba, da tambaya kai, abin ka yi shi bisa ga jahilci a lokacin. Lokacin akwai gidan Kadiriya suna da wakilci a masallacin, haka ne, har yanzu haka ake sallah. Kadiriya tana da wakilci, Tijjaniya tana da wakilci, sannan Izala Sunna tana da wakilci. Amma shugaban su gaba ɗaya Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne. Ni kuma lokacin abin da yasa ni kuma lokacin abin da ya kai ni masallacin shine malam ne zai yi tafiya, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. To za a yi ɗaurin aurensa lokacin a Zamfara, sai ya wakilta na a mazaunin wanda zai salla a maimakon sa. Dama ni iya abin da ya kai ni shine wannan rana ɗaya. Amma ka tada hankalinka, kai zage-zage, kai da abin da zaka faɗa. To wannan ɗabi'ar ka ce. Akwai lokacin da Malam Abdullah Gadan Kai, Allah ya masa rahama, yayi magana akan Makari. Haka ka fito ka ce wai Malam Abdullah hasada yake, don me zai dinga magana a National Mosque? To amma abin da nake so in tuna wa 'yan Kwankwasiya, Allah ya musu rahama, lokacin da na zo na buɗe masallacin na ba da gudunmuwa, to sai Allah ya kawo, bayan an gama komai Abba ya ci mulki, sai Allah ya kawo jarrabawa. Da Allah ya kawo gwamnatin Abba jarrabawa, sun shiga fitina ta mulki, sun shiga fitina ta kotu, an rasa yadda za a yi. Ba a taɓa jin bakinka ka fito ka ce Allah ya taimake su ko a yi musu adalci ba. Haka ko wofantar da 'yan Kwankwasiya, ka nuna cewa 'yan Kwankwasiya ba su da wata kima a zuciyarka. Amma kowa ya sani ni Adam Abdullah a wannan lokacin haka na fito na dinga bayanai na ƙarfafa wannan gwamnatin da addu'o'i da bayanan cewa ai musu adalci. Har Allah ya sa yau Malam Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano tabbatacce. Amma a lokacin bayan ka zo ka gama cewa ku 'yan Kwankwasiya za ku gaya wa ɗalibanku kar su zaɓi 'yan Kwankwasiya, a daidai wannan tenuwar fa ta zaɓe aka ga hotonka ka zo kuna musafaha kai da Gawuna. Idan ka manta ka ce shi ma wannan da na bayar ba hassada ba ce ba. Lokacin da mai girma tsohon gwamna, Allah ya masa rahama, Ganduje ya gayyaci Balalau da Malam Kabiru Gombe za su zo su yi taro a Kano, haka ka sake yin tsalle ka duro ka ce ku ba ku da wakilci a Kano, ba ku da waye, ku dan me ba za a gayyace ku ba? Aka ce taso taho. Haka ka zo nan ma ka zo kai sai ka yi musharaka dai ka zo ka shigo. Wannan ɗabi'ar ka ce tsakani da Allah, in ma baka san kana da ita ba, ka je ka yi wa kanka gyaran zuciya tsakani da Allah, ka yi ɗan hasada ne. Wannan ɗabi'ar ka ne, kai ɗan hasada ne, kana yi wa mutane wannan hasada da ƙeta wannan. To mu abin da ya ba mu mamaki, mun sha gani a program ɗinka ka ɗauko muryar Malam Aminu Ibrahim Daurawa a abin da kake ganin ya dace da ra'ayinka ka saka. Amma yau da wannan abin ya taso, maimakon ka yi magana ta mutuntawa da kimantawa, sai ka zo ka dira akan kimarsa da darajarsa, har kake ganin wai kana cewa wai to ai shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi fa kuna cewa an taba addini dan an yi magana akan Daurawa taba addini ne. A'a, akramakallah, ai ni ne maka tahaddi in baka manta ba. Na ce maka ni ra'ayinmu gashi kowa duniya malaman mu suna ji, zan iya cewa Ibn Taymiyyah za a iya ajiye shi a yi addini. Na ce in kai ɗan halal ne ka isa ka fito ka ce za ku ajiye Shehu Inyasi da Tijjani ku yi addini ba tare da komai ya canja ba. Sai ka tashi kai wani program na wayo, a wai so suke su ji na taɓa shehi, so suke su ji na taɓa Tijjani, ni ba zan faɗa ba, wannan wani tarko ne na ƴan izala. Wallahi ba tarko ba ne, duniya ta ji wannan. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa ba tarko ba ne, haka ne aqidar mu. Ibn Taymiyyah za a iya ajiye shi da littattafansa a yi musulunci garau, saboda Allah bai aiko Ibn Taymiyyah ba. In ka isa yau gashi nan muna gaya ma, ka ce za ku ajiye Tijjani da Inyasi ku yi addini garau, wallahi ƙarya kuke, ba za ku iya faɗa ba, saboda waɗannan suna da ƙimar da billahi allazi la ilaha illa huwa mafiya yawan ku suna ganin har sun fi annabi ma a gurin ku, sun fi annabin ma wasu a gurin ku. Sannan abin da muke gaya maka kullum, wani lokacin wallahi al'azim har ga Allah ni bana ganin cancantar kula ka, amma aslan wani abin mutane sai su ce ya kamata a dan baka amsa. Wato Wanda yake da aqida irin taka cewa yana ganin salatul fatiha fi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya zo kuma yana magana wai da suna yana wakiltar musulunci, tsakani da Allah asara ce. Sauraron ka da kula ka tsakani da Allah akwai ɓata lokaci a ciki. Alma almuhim, dole ne ya kamata muka ga ya kamata mu zauna mu dan baka wasu amsoshin wasu 'yan surutanka da hayaniyarka. Wala Allah idan har daga sakiya Allah zai baka ikon ka gyara kuma ka gane ka sauka daga layi. To amma zan fara miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Malam Anas insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai kun ji a karo na biyu.